Sai a ce Allah ta'ala ya zaɓi ya halicci mutane gaba ɗaya ammawa gama gari. To a ciki sai ya zaɓi wasu sunansu salihai, mutanen kirki. Mutanen kirki ne su. Su sun san salaha da nagarta, duk abin da zai zama cuta ba za su yi ba. To a cikin nan sai ya kuma zaɓowa. Salihai ba iyaka a duniya. Sai ya kuma zaɓo waɗansu ke sunanku auliya'u. Ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim. Su waliyan, su waliyai a cikin mutane ba su da tsoro, ba sa bakin ciki. Su waye? Allazina amanu. To su sun kai wata martaba a cikin imani, sun kai wata martaba a cikin takawa. To a cikinsu sai a kuma zaɓo waɗansu, su kuma martabobi martabobi, makamai makamai a cikin da'irar walittaka. Sayikul ne aka sa su a ciki. Sai Allah ya ce to ku ta yawon ku a nan gurin, ku san iya gwargwadon abin da kuka sani. Sai a ƙara gaba, sai a kuma yin wata da'irar. Ya ce to a nan kuma akwai waɗanda zan halitta, sunansu an biyawo, amma su ba su da yawa, ba su da yawa. Su auliyawu ba wanda ya san adadin su malam, sai Allah. Saboda da'irar su kusa take da da'irar waɗanda suke salihai da kuma kusa suke da ammawa. To can ‘yan ƙurya ne can wa'yancan, sai a halicce su ce su 100,000 ne da wani abu. To shi kenan can gaba sai a kuma matsawa a cikinsu, sai a kuma zaɓo wata da'irar, ya ce ku ku zo, ku ba farantin da waɗannan suke cin abinci ba a ciki za ku ci ba, za mu ware muku naku abincin daban. Sai a kai su a can, sunan su rusulu, su manzanni ne su, za a aiko su masu yi wa mutane bayani ya lamarin Allah yake, gwargwadon ilimin da za a ba su. To a cikinsu sai a kuma yin wata da'irar, a ce kuma akwai da suka fi ƙarfinku, su ne ulul azami minar rusuli, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa da annabi Nuhu. Sai a ce ku kuma ku zo nan, ku ne ‘yan kotun koli. To can sai a buɗe da'ira ɗaya kuma. Nan ya ce nan kamilu zati shine a nan gurin. To daga nan an je a dai da'irar wayanda za a halitta su san Allah, to an gama magana ku. Shikenan da ibayyana sai ya fito ya gaya wa mutane, inna atqakum wa a'lamukum billahi. Malam a nan nagarta shugaba take malam. Inna atqakum wa a'lamukum billahi, nan gurin duk ahlul haƙi suka ga annabi a nan yasun sun kuya. Duk mala'ikan da ya ga annabi ya ce wa a'lamukum billahi, wallahi sai yayi ƙasa a gaban annabi. Ce ba wani wanda yake ya kai martaba sanin Allah da tsoron Allah a duniyar halittu sai ni kadai. Na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin Allah duka. Sanin Allah fa, al'ilmu billahi, wannan sai shugaba malam. Allah ka ba mu iko mu girmama shi yadda kake so a girmama shi. Allah ka ba mu iko mu san abin da ya dace mu yi a haƙƙin manzan Allah wanda yake cikin wannan manzilar malam. Wai yau shine ake ta takaddama a kansa wai ko? Shine ake ta so a zo a dinga zantuka irin na 'yan siyasa a kansa. Me yasa zamaninmu yake so yi haka? Me yasa mutane suke so su kai ga wannan halakar? Me yasa suke so su ɗauko abin da bai ma cancanta a ɗauki wannan maganar, shi yana gabas a ɗauko abin da yake ƙuryar yamma a ce za a liƙa mar? Me yasa za a yi haka? To duk mai son imaninsa ya tsira, kar ya shiga nan gurin. Wannan shine shugaba wanda a da'irar ahlul haqqi kaf ya buɗe baki yake cewa inna atqakum wa a'lamukum billahi min awwalid dunya ila inqida'iha. Yake gaya wa dan adam, yake gaya wa aljan, yake gaya wa mala'iku, yake gaya wa duk wani makhlukin da ba Allah ba ne, yake cewa ni a gaban gaban ka nake a wajen sanin Allah da yadda da Allah da tsoron Allah. To wanda yake nan gun, anya zantukan da ake yi a yanzu sun daidai a raba su zuwa gare shi?
Abin ya wuce haka malam. Abin ya wuce manzilar da take ƙolin ƙoli a ce kai ne shugaban ƙasar duniya gaba ɗaya, da kuma abin da waɗansu suke yi na wasan ƙasa na 'yan yara, a ce da shi za a ɗauko a ƙabalta wannan da wannan. Nisan ya wuce tunani. Abin kiyaye kanmu wallahi, mutanen zamaninmu mu ji tsoron Allah. Idan za ka je ka yi wani lamarin ka can, ka je ka yi. Nan gurin ba gurin wannan abun ba ne, ba a yi shi don a dinga wannan abun a kansa ba. Ya yi shi ne don bayi su jingina da shi su tsira. Ya yi shi don ya zama shi ne ikisiru sa'adati, shi dutsen guga arziki ne gaba ɗaya. Yadda rijalu za ka ji suna fa ikisiru hazal abdi hubbu Muhammadin. Dutsen guga arziki ne, ya halicce shi ne don bayi su matsa kusa da shi, su fita daga bala'in da suke ciki su koma cikin rahama Allah. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Kaji aikin sa fa, wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata. Aikin da shugaba ya zo yi kenan. Duk ya zai zo itarar da mutane kace-kace a cikin dauda, a cikin tabo. Allah ya ce aikinsa wa yuzakkihim, ya zo ne don ya tsarkake su. Don me kai yanzu kake so ka raba masa dauda kai kuma? Eh? Ko baka gane me Allah ya faɗa a nan ba? Aikin tazkiya ya zo yi duniya, ya zo ya raba mutane da dauda, ya zo ta dalilinsa a haƙura bayi ci gaba da rayuwa. Inda bai zo ba za a tallafar da kowa ne, a kifar da bayi gaba ɗaya, a shafe su. To sai gashi ya zo, Allah ya ce to ku ci gaba da rayuwarku, tunda zai daidaita tsarin rayuwar taku, zai tsarkake ku, zai koya muku karatu, zai sanar da ku sirrin zati. Yanzu wannan ne da halar Allah take magana a kansa ta nan, kai kuma kake ɗauko maganar dauɗa kake so a wai sai an yarda da wannan a kansa. Menene wannan abin hakan nan? Allah ya kiyaye mu. To abin tsoron shine mu sani billahi allazi la ilaha illa huwa, halara Allah ba ta saurara wa kowa kuma ba ta tausayin kowa akan wannan annabi. Akwai wani ƙarfi ne da yake tare da shi wanda kai ne mariri, kai ne abin tausayi, ba ma a ganin ka. Saboda haka ka kiyaye shi. Ka kiyaye shi wallahi. Mu kiyaye janibin manzon Allah. Mi abin da ya dace. Kar mu je mu a fada inda halara ba ta kalli mutum ba ma gaba ɗaya. Ya gaya wasu sayyidina Abubakar tare da ƙarfin da suke da shi da yadda da annabi ya da su, yana cewa an tahabada amalukum wa antum la tash'urun. Kada in tarwatsa ku, ba ku san na tarwatsar da ku ba kuma gaba ɗaya. Saboda na ga abin da ya sa gani na yi kafin yi magana kun yi magana. Ni ko ba zan yadda ba, shine kadai na yadda yi magana in saurare shi. Kowa akan maganarsa zai raba tasa. Allah ne ya gaya musu haka fa. Me yasa duk ba za mu karanta wannan abubuwa ba? Mu gane ya jalalarsa take, ya manzilarsa take. Je mu fada cikin wani abu wanda sam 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 halara Allah ba a yadda ai haka ba. Akwai nazari babba wallahi. Wannan rayuwar da take sawa mutane wani gigi a kansu ba ta da yawa. ‘Yan ƙanƙanuwa ce. Ka tuna cewa kuma ran da za ka tafi doguwar tafiyar ya gaya maka cewa wa inna ma tus'aluna fil qabri an. Ni kadai ne zaka ci jarrabawa a kaina, rigima ka ta kare a lahira. Ka je baka iya ni baka ga zaka iya a lahira, in ji shugaba. To shine abin. Na kiyaye mu. Na kiyaye mu, Allah ɗauke mana wannan bala'ai. Billahi rasulillahi. Da maimaita su da jin su duk hadari ne. Kar ma ka shiga layin da za a yi wannan abin da kai. Na kiyaye mu. Ya kamata hukumomi duka waɗanda suka san Tsarin al'amura, su je ku kalli irin abubuwan da ake a ƙasashen duniya mana. Yanzu misali a ƙasar nan, ƙasar.